Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Talata, 28 ga watan Shawwal, hijirar Annabi Rahama, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, daga Makka zuwa Madina na da shekara 1445, wacce ta yi daidai da 7 ga watan Mayun shekara ta 2024 bayan aihuwar Annabi Isa alaihi salam. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya da ya yarda ya amince ya sake sada mu da ku a cikin wannan shiri na wannan rana. Muna ci gaba da roƙon mahaliccin kowa da komi ya yarda ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce, ya ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce, ya yarda mu nisance ta. Ganin irin halin tagayyarar da 'yan kasuwa da kasuwanci suka shiga, Patrice Talon ya ɗauki matakin cewa wannan ɗanyen mai da aka bulbula zuwa gaɓar ruwa ta Seme, to Jamhuriyar Benin ba za ta yarda a yi dakon shi ba zuwa kasuwannin duniya matsawar ba a buɗe iyakar Benin da Jamhuriyar Nijar ba. Patrice Talon ya ɗauki ƙahwacani saboda sai da ya bari an bulbula mai ya hiddo tashi mai taga hili. Muna jira yanzu ma su hito su ƙaryata su ce zance ne. To yanzu abin tambaya a game da wannan lamari shine lallashin da aka yi ma waɗannan sojoji 'yan kidnapping 15 a kan su tausaya ma talaka bawan Allah, suka ƙiya. Cani ya hito yana yi ma mutane ga ta na zomo da kura, wai an kewaye su, an zagaye su, ƙasar Faransa ce take son ta kawo musu hari. To yanzu daga ƙasa kus tun daga jiya da suka ji abin kwamats, ana nan da ɓoye ana son a yi négocier a sasanta batun. Inda aka ce Lamine Zeine ya fara muimui da baki kan cewa za su gani kaka za a yi a gyara wannan haraka. Tarihi ya ba mu gaskiya. Talakawa sun yi kuka, 'yan kasuwa sun yi kuka, al'umma maza da mata, tsofaffi da yara, marasa lafiya sun yi kuka akan ba su da lahiya, a bari a shigo da magunguna. Waɗannan mutane suka yi mursisi, suka yi ƙememe. Amma yanzu gashi kwaram lokaci guda da aka ce ba a bulbula mai zuwa ƙasashen duniya, sun fara négocier daga ƙasa da ɓoye. Kenan cewar da muka yi, waɗanga mutane kwaɗayensu amfana da arzikin man fetur kin ƙasanmu ne su maida shi mallakar daga su sai ɗiyansu sai matansu, ta tabbata gaskiya. In ma sun buɗe iyaka, to ba saboda talakawa ba ne, saboda a bar su su sai da man da suna nan sun ciyo bashi, sun amshi kamun ciniki na miliyan 400. Wasu su ce kuɗin sun shigo cikin aljihu, wasu kuma su ce a'a, an dai ba su avance. Menene za ya faruwa idan suka ƙi buɗe iyaka? Shin Shinuwa in sun ba da kuɗinsu asara za su yi, ko kuma ƙaƙa al'amarin za ya kasance? Tabbataccen zance, in dai hattankuna sun ragai sun cika, tiyuna sun cika, to sai dai a dakatar da bulbula mai, komi ya tsaya tun daga can kulele. Sa'an nan kuma wani abin da ke tada hankali a game da wannan lamari shine bayyanar wani bidiyo da muka gani yana yawo cikin shafuka na sada zumunta, inda aka ce wata ƙungiya ta 'yan tawaye da ake kira da suna FPL, ƙarƙashin jagorancin wani da ake kira da suna Muhammadu Sala, yana barazana, yana ƙarawa cewa sati ɗaya ko sati 2 matsawar Shinuwa ba su ci tuwon hashi game da bayar da wannan bashi na miliyan 400 na dala Amerika ba, to komi na iya kwaruwa. Har ma magana tashi ta yi nisa, ya ce akwai ma yiwuwar su lalata dukkan wasu aikace-aikace da aka yi na fitar da shi wannan ɗanyen man fetur daga ƙasar mu ta Nijar zuwa Jamhuriyar Benin. Sa'an nan kuma ya ci gaba da yin barazana na cewa sati ɗaya ko sati 2 in har sojoji ba su burkice babban dogarin kwa da shugaban ƙasa ba, to su sun zo su ɗauki al'amari cikin hannunsu. Jama'a 'yan ƙasa 'yan Nijar, waɗanga al'amarra da suke nan suna taso mana nan da can, in an liƙe nan can ta bucce. Jama'a, mu koma cikin masallatai a ci gaba da azumi, a gaya ma Allah.
Waɗanga mutane da suka yi sanadiyar tsundumar ƙasarmu cikin wannan hali, Allah ya saka mana a kansu, ya bayyana mana su ga hili, mana maganinsu. Har ila yau a ɗaya ɓangare kuma, banda wanga al'amari na man fetur, yanzu gashi makwabciya tarayyar Najeriya sun ɗauki wani matakin da ake ce ma gida bata ƙoshi ba, ba a baiwa daji, a game da al'amarin wutar lantarki. Cikin kashi 10% da suke bayarwa zuwa ga ƙasashe makwabta irin su Jamhuriyar Togo da Jamhuriyar Nijar, to fa sun ce yanzu za su rage abin daga kashi 10 su maido shi kashi 6.5%. Kuma gwaji ne za su yi tsawon watanni 6. In wutar ta wadace su cikin ƙasarsu, falillahi alhamdu. In abin bai wadace su ba, ba abin mamaki ba ne su bucce kayansu gaba ɗaya baki ɗaya, kowa shi huta. To nan ma jama'a, mu roƙi Allah subhanahu wa ta'ala ya tausaya mana ba don halinmu ba. Kun dai gani ɓanna dai ta riga ta faru. Gori banda an ƙi hitowa a yi ma mutane bayani dalla-dalla game da halin da moturkanta suke ciki, tunda da yawa daga ciki sun lalace. Wagga santaral ta Gudal ita ma sai abin da Allah yi. Ta Damagaram haka zalika. Su waɗanga 'yan ƙananan santaral-santaral da Bazoum shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, wanda ke da hangen nesa, ya ƙirƙiro domin kawo sauƙin lamura cikin ƙasar mu ta Nijar da kuma gina wata babba wadatacciya cikin jihar Agadas. Abubuwan duk sun tsaya cik saboda ƙasa yau wata 9 ba gaba ba baya. Da wutan Najeriya ma wadda ta saba bamu, abin an gani irin yadda kufur ta yi yawa. To ballantana yanzu Najeriya ta ce ita kuma ragewa za ta yi saboda dalilai irin nata. Ta ba da hujja na cewa gida bai ƙoshi ba, ba ta baiwa daji. Cewar da muka yi al'amarin 26 ga watan Yulin shekara ta 2023 da ta gabata, halaka ce babba ga wannan ƙasa da al'ummar ƙasa gaba ɗaya baki ɗaya. Wasu suka hito suna taɓawa, masu taɓi sun koma zagi. Wurare daban-daban cikin birnin Yamai da sauran sassa daban-daban na ƙasanmu, baka isa ka ambaci sunan Cani baka zamana lahiya. Ita kalmar labu sannu ma wani wuri in ka kwaɗe ta sai ka ji mari. Yanzu kalmar da ake yayi mutane ko ina suna kira sai Bazoum. Soyayya da farin jini sai ci gaba da ƙaruwa suke suna bunƙasa. A ɗaya ɓangare kuma, ɗaya daga cikin 'ya'yan zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, wadda aka sani da suna Hinda, sai ci gaba da ɗaga murya take yi zuwa ga al'ummomin duniya akan su lura su gane halin da suke ciki a matsayinsu na ɗiya ga zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum. Hinda ta ce shugabanni musamman ma na ƙasashen nahiyar Afirka ma'abuta demokaradiyya gas su mance ɗan uwansu shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum. Kiran Hinda ya ƙara faɗaɗa zuwa ga ƙasashen duniya da kuma Majalisar Ɗinkin Duniya baki ɗaya. Kasancewar ta ce halin rayuwa da babanta da mamanta suke ciki a tausaya, in ji Hinda, saboda an ci amanar babanta. Kuma ta ce abokin shi ne, aminin shi ne, tsohon shugaban ƙasa Alhaji Issoufou Mahamadou, wanda ta ce a matsayinsu na ɗiyan Bazoum, aminin babansu, tun faruwar wannan al'amari Issoufou Mahamadou bai kiraye su ba ya jajanta musu, kuma haka zalika bai yi wani yunƙuri ba na ganin cewa abokin shi, ɗan uwan shi, ƙanin shi ya samu sauƙi game da wannan walaƙanci ake nan ana mishi. Wanda ya ba Hinda mamaki da ita da sauran 'yan uwanta mutumin da aka bashi Prix Mo Ibrahim, saboda da ana ganin shi a matsayin ɗan rajin kare muradin demokaradiyya.
za a yi
Hinda ta ce ba ma'abucin demokaradiyya ba ne, amma ta kire shi da suna ɗan kama karya. Ya hita daga Isuhun da aka san shi ma'abucin kare tafarkin demokaradiyya, ɗan gwagwarmaya, wanda ya yi gwagwarmaya da mulkin soji zamanin marigayi Are Mai Nasara. Kowa ya gani irin gwagwarmayar da ya yi lokacin tazarce. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.